Assalamu alaikum masu kallo cikin wani sabon shirin da namu na Taka Leda. Taka Leda shiri ne da ke zuwa muku a kowane sati. To wannan satin ma dai ya zo muku da batu game da a ƙwallo da ake na duniya da kuma ita kanta me ke faruwa ko kuma shi kansa me ke faruwa a cikin harkan ƙwallon kafa na duniya. Sunana dai Aminu Abu Umar da kuma abokin da muke gabatar da wannan shirin da shi abokin aiki na
Abubakar Ahmad. To Nomis fa, wancan karan kaga mun yi tattaunawa akan abubuwan da ya ƙunshi zakarun Turai da kuma na duniya gaba ɗaya.
Eh.
Wane ne zai zama zakara? Mutane dai ana ta zaɓe, a yau a ce wannan, gobe a ce wannan, a ce Messi, Ronaldo. To wannan karan fa ana kan zaɓe. To sai mutane su zauna su ji me muke da shi wannan karan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To a masu kallo dai muna tare da ku da cikin wannan shirin da na Taka Leda da kuma bakonmu da yake nan, wato Muktar Aminu, shi ma kansa wani masani ne a game da a fagen ƙwallon kafa. Kuma na san Muktar dai yana cikin wannan zaure namu na Taka Leda inda za mu tsunduma cikin wannan shirin dai a ci gaba da tattaunawa. Muktar, zan so ka dan gabatar da kanka kafin mu dan tafi hutun rabin lokaci.
Salamu alaikum masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a wannan shiri kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar.
To shikenan, a masu kallo, a cikin wannan dai shirin namu dai na Taka Leda muna da abubuwa da za mu dan tattauna game da su. Wancan satin dai mun tattauna ne a game da a zakaran ƙwallon kafa na duniya.
Na duniya.
To wannan satin ma kuma dai za mu ce mun ji sakonnin mutane, mun ji kuma irin ra'ayinsu. Duk da zaɓen nan dai a yanzu aka fara yin shi, ba wai Messi ba ne, ba wai Ronaldo ba ne, amma dai mutane suna tunanin cewa dai a gaba dai ana ganin cewa dai za su rage cewa Messi ne da Ronaldo.
Ana kan yin shi. Amma bara mu iya cewa haka ba tunda ba mu ga wani waye alkali ya zaba ba.
Yawwa. Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne. To amma wannan satin dai babban abin da za mu mai da hankali a cikinsa shine a game da 'yan ƙwallon Najeriya da suke ƙasashen waje suke buga ƙwallo, ko ba haka ba ne?
Take leda kenan.
Eh, suke taka leda su a can domin suna da yawa.
Suke taka leda Turai.
Eh, amma kuma ba mu gane ba ne inda suke ƙwallo a can a waje, sai ga da an zo wani abu na kare a jamhuriyar ka, watan ƙasar ka kenan ko, sai ka ga waɗansu abubuwa kuma suna faruwa, sai ka zo ga ƙwallon nan a yi nan a faɗi yau, sai ga abin yana canja, sai ga mutum kana kallon sa a TV a Turai yana waɗansu abubuwa, kana dawowa nan wurin kuma sai kaman ba shi ba.
Yana canjawa.
To yanzu dai za mu ɗan tafi ta rabin lokaci, Abubakar, ko inda in mun je mun dawo Muktar a Aminu sai kuma mu tsunduma cikin shirin.
Za mu tsunduma cikin shirin gadan-gadan.
Saboda haka ku zo na za mu ɗan tafi ta rabin lokaci. A to barkan mu dan dawa daga hutun rabin lokaci a cikin shirinmu na Taka Leda. Taka Leda, Abubakar, ita ba wannan taka leda fa kawai sai dai ka ji kawai gawo wata an taki kenan.
Ka san wasu mutane idan aka ce take leda, idan ba sa kallon ƙwallo sai su ce a to wannan wani irin leda suke takewa. Amma duk wanda yake kallon ƙwallo in ya ji an ce taka leda ya san fa to fa asalin leda ne ake murza ta a ƙasa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Gaskiya
To Abubakar, yanzu abin da za mu duba ko kuma za mu fara tattaunawa a cikinsa a shine game da 'yan ƙwallon da suke 'yan Najeriya ne yawa kuma suke Turai suke ƙwallo, waɗansu suna Ingila, waɗansu suna Germany, waɗansu Eh, waɗansu ma har a America
Da suke ƙasashen ƙetare. Wasu har a America ma.
Akwai na Mm.
suna suna yi. Yawa, su ne za mu tattauna a kamar suwaye da suwaye, Abubakar, dan dai na san dai akwai su Ahmed Musa suna ci suke Moscow, sannan kuma akwai su wanda yake Man City nan
Akwai su kar ka manta da
Iheanacho.
Yawa.
Mikel Obi.
Ya ga Michael Obi na Chelsea, sannan kuma akwai dan wasan nan da nake so ka tuna mashi wanda yake Germany, in ka tuna last year.
Okay, Obasi ba Chinedu Obasi.
Obasi.
Ai
Yau da yake Germany.
Wanda Sunderland, yanzu yana Sunderland ko?
Yanzu kuma aka dawo, suka siye shi to Sunderland.
a Amma sun ɗauke shi irin gwaji ne su ga ko zai iya ko bare iya ba.
Sai kuma Obafemi Martin da yake Da yake America shi ma kansa yanzu ko.
Yake America.
To shine za mu dan tattauna da kuma waɗanda ma maybe mu ba mu san su ba ma, ka san duk abin da kake yi.
Ka san akwai 'yan France, akwai kuma waɗanda suke Holland da sauransu. Ka gane?
Gaskiya ne, suna nan da dama.
Da kuma waɗanda suke ƙasashen Larabawa.
Yauwa, akwai waɗanda suke ma Laraba irin hada sauransu, can suke bai ƙwallon su, amma Allah bai sa an gayyato su a Najeriya ma, balantane kama san su. Shi yasa muke cewa irin ma yasa muke ba mutane dama a cikin wannan shirin. Kuma akwai namba na WhatsApp da za mu ajiye, muke san mutane suna recording da kansu, suna ɗauko kansu inda wani labari da wani abu da suke son jama'a su karar da shi a cikin fagen ƙwallon kafa a duniya da kuma munan gida da sauransu, za su iya ɗaukan kansu da kansu su turo mana, ko ba haka ba, domin mu su ma zamana tare da su ake cikin wannan shirin, kamar tare da su ake komai. Kuma dama shiri ne wanda ake son zai dinka ba wa matasa masu tasowa da harkan ƙwallon kafa da dama.
Dama.
So Abubakar, yanzu kai me zaka ce game da su?
Wato ka san, Abin da za mu yi la'akari a nan shine Wa'annan mutanen da suke take leda a ƙasan Turai, sai kaga idan suka dawo nan ƙasa Najeriya, abubuwan su yana canjawa. Sai ka mutum yana buga ball a ƙasan Turai, amma yana dawowa national team sai ka rantse kaman zuge mai batar aka yi a jikin shi.
Eh, duk stamina ta ware.
Kaga yawa, duk stamina ta ware.
To, na'am.
Eh.
To kana nufin Turai ne yasa kawai can kana jan boga, kana dan jan waɗansu abubuwa ga
A'a, ai ba Turai ba
To ni ina jin
kuɗi suna
Turai ba ne, kana ji.
ina da ɗan abin cewa a nan.
Ok, to.
Ina ganin idan kamar yadda ka faɗa cewa mutum yana Turai da ya dawo kuma ya zo wato ƙasa, sai a ga abin. To ai abu ne wanda idan muka tashi kallonsa za mu kalle shi ta fannoni da dama. Kamar idan zan fara da hankar, kamar a ce makaranta ce misali. Idan kuna aji da ɗalibai, to za ka ga ɗalibai sun san junansu, in wani karatu aka zo sun sani. To idan muka duba muka ɗauko waɗannan wato kamar ƙungiyoyi na waje da suke a ciki, kamar abu ne wanda dama kamar sayanka aka yi.
Gaskiya ne.
Yawwa, da safe da akwai lokacin da aka ware da kuke haɗuwa ku yi training, ku yi kun san ƙafafuwanku.
Gaskiya ne.
Saɓanin idan aka zo ƙasa. In aka zo ƙasan nan gamin gambiza ne. Za a ɗauko da waɗanda suke Turai da kuma wato wanda ake kira home base, wato na gida.
Eh. Eh, home base. Gaskiya ne.
To matsala ce ta cewa wannan coach ne, coach ɗinsa wancan, kowanne akwai irin yadda yake abin nan ɗinsa. To idan aka zo aka haɗa a ƙasa, yawanci abin da yake ba mu matsala a nan mu ƙasashen Afirka, yawanci akan sa son zuciya a wajen zaɓo 'yan wasan, a wajen yadda ake yi.
Gaskiya ne.
Za ka ga akwai waɗanda gasu suna da dama, ba za a ba su damar ba.
Gaskiya ne.
Wani abu yakan sa sai a ɗauko wanda ko bai cancanta ba, ga wanda ya fi iyawa, amma sai a ɗauko wani.
Sai ga an je an ƙyale waɗansu, an zo a ɗauko.
An ƙyale wasu masu kyau, an kawo marasa kyau. Kuma idan an kawo ɗin, to hakika su waɗannan kamar bal wata aba ce wadda abin da ya sa muke kallon kamar wannan ta Turai wadda suke kama a haɗe a wato kamar tim ɗinsu, za ka ga ko da yaushe suna tare, sun san kafafuwansu, an san komai. To amma idan kuka zo kuka haɗu da mutum, to yawanci wannan ɗan takaitaccen lokaci ne ba za su iya gane kansu ba.
Eh, sai ga ba za su iya gane kansu ba. Amma kuma waɗansu kan ce ma to su in suka zo ɗin ma waɗansu ce haka ba na ji ana cewa.
Ka san
Na'am.
Dan cewa an ce ma wani coach ɗin ma in suka zo da 'yan wasannin ma albashin ma ba nasu ba ne. Coach ɗin ne yake cafewa hannunsa kawai, ko ba haka ba ne?
Wato ka san wani abu ne?
Eh, kawai shi kenan, saboda su suna bashi ne domin su dinga samu kawai dai suna buga wadda ba dan wani abu ba, kawai dan a ce dai kawai eh, Najeriya dai suke buga kuma a san su a gida.
Eh, na'am. Wannan a ce dai sun buga ɗin. Gaskiya ne.
Wato ka san wani abu ba, ina zan yi amfani da abin da ka ce da ta fanni guda biyu.
Na'am.
Akwai na wajen zaɓe da ake yi na wani player ne za a zaɓo wani, daga wani gari ne za a zaɓo shi.
Eh.
Za a zaɓo shi.
Ka gane? Amma ba wannan ba ne matsalanmu.
Na'am.
Matsalanmu a nan Najeriya shine matsalan zuciya.
Na'am.
Ba wai ba su iya taka leda ba ne, sun iya taka leda, amma ba sa sa zuciya idan suka dawo gida. Ai irin ball ɗin da suke bugawa a ƙasan Turai ba sa buga irin shi a Najeriya.
Gaskiya ne.
Su ɗin ne, ba wasu ba ai.
Gaskiya ne. Na'am. Su
Ka gane?
Gaskiya ne.
ne ɗin dai.
Su ɗin ne. To amma aka dawo gida gani suke a'a, can ai nan club side an fi biyan mu. Kuma nan Najeriya ba wai wani biya ake yi da sauransu kamar na club side ba.
Gaskiya.
An manta da kishi.
Gaskiya ne.
An manta da kishi. Ka gane? To abu ne kawai na rashin zuciya. Kuma akwai laifin kwace-kwacen ma. Ka gane? Idan aka zo wajen selecting waɗanda za su wakilci Najeriya, sai ka ga an je an zaɓo waɗanda sun riga sun yi suna a ƙasan waje.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Maimakon a dawo nan ƙasa Najeriya. Kana ji? Akwai waɗanda suke bugawa a club side ɗin Najeriya. Akwai mutane a Enyimba, akwai a Dolphin, akwai a Sharks.
Akwai akai.
Ka gane?
Gaskiya ne.
Akwai a Kano Pillars.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Kano Pillars duka ga su nan, eh.
Ka gane? Mutanen nan sun iya taka leda, amma bara a gansu ba, sai dai a ringa hangen na waje.
Sai da ringa
Kuma na wajen nan sun riga sun yi kuɗi. Ka gane?
Gaskiya ne.
In ka ce su zo su buga ma ball a nan, su kawai kamar kana ɓata musu lokaci ne.
Gaskiya ne.
Sai ga mutum ma ya ma ƙarya, a'a ni ina da injury, ni ina da waye. To kuma bai ba ka iya saka mutum yana da injury ba. Sai ka ga likitan shi a Turai yana cewa a'a, ni yaro na yana da injury fa, bara ka saka shi a cikin abin nan
Gaskiya ne.
Da su ma management na team ɗin a yawanci ba sa so a dinga abin nan ɗin.
ba. Su ma management na team ɗin. Ka gane?
Na'am.
To abin da nake so in jawo hankalin a kwacawan Najeriya da kuma waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin wannan harka shine idan aka so selecting, kana ji, zaɓen players ɗin da za su wakilci Najeriya, ya kamata a ringa dawowa gida.
Gaskiya.
Saboda idan aka dawo gida aka ɗauki waɗanda suke tasowa, to fa kasan suna da sabon jini, kamar yadda muka tattauna satin da ya gabata.
Eh, gaskiya ne sosai mako.
A zaɓo masu sabon jini wanda duk inda ka kai su za su taka ma leda da zuciya.
Gaskiya ne.
Ba wai a je a zaɓo waɗanda suke da kuɗi sun riga sun zama abin nan ba.
Sun zama sun fita a duniya, ba wani suna suke nema ba.
Sun zama wani abu.
A cikin waɗanda ma za mu tattauna da su a kansu yau, akwai su Chinedu Obasi. Kowa ya san waye Chinedu Obasi a shekara ta 2005, abin nan World Cup na under 20. Ka gane?
Under 20 abin da
Wanda kowa a lokacin ma yana da yaƙinin wannan yaron shi ya kamata a ba best player, ba Messi ba.
Gaskiya ne.
Ka gane? Ya taka leda a lokacin ba, amma matsalan da ya samu shine yana dan fama da ciwo da sauransu a kafan shi da to abin har ya dan abin ya dan gajiyar da shi da sauransu.
Ciwo haka, haka, dandanan yau ka ɗan tafi injury, gobe ka je ka dawo. Gaskiya ne.
Shine ya dan bata a national team. Amma a yanzu haka wannan yaro yana taka leda. Ya kamata a ce coach ɗin Najeriya ya duba wannan yaron, a dawo da shi national team, saboda hakika yana da abin, yana da gudunmawar da zai bayar.
Gaskiya ne.
Da zai bayar.
Ka gane?
Gaskiya ne. Eh.
Mutane kamar su Obafemi Martins.
Obafemi Martin ni kuma sai gani nake kamar Obafemi Martin kamar ko shekarun ne suka ɗan ja, tun da ka san ita ƙwallo shekaru fa ba sa ƙarya a cikin ta.
Eh, shekaru sun ja, amma kuma ba ƙarya fa, yana taka leda.
Gaskiya kamar abin da ka faɗa haka ne, shekaru ba sa ƙarya.
Eh, gaskiya.
Amma za ka ga akwai lokuta da za ga ɗan wasa a lokacin da yake tashansa, in ya so tashi wani lokaci ya yi ƙasa, tunda bal ɗin gaskiya tana yin ƙasa da sama.
Haka ne.
Wani kuma sai ka ga sai ya girman, sai kuma bal ɗin ta dawo.
Gaskiya ne.
Abin da kala kala ne, amma yadda ka faɗa dai ana son sabon jini.
Saboda ka san shekaru, saboda ko su kansu Turai na shi za ga ba a mantuwa, ana haifanka shekarunka suna nan online, ana gani da saboda misa ana dubawa, kuma shekarun nan fa ba sa ƙarya, kana shigo su zaka fara ganin kawai
Dole za su
Kana yin ƙasa.
mutum yana sake
Eh, to amma kuma ka manta a ƙwallo, bayan kamar ƙuruciya ɗin da sabon jini da ake duba, akwai abin da ake duba kamar shekaru, musamman wajen masu tsaron baya.
Matsarin baya.
Yawwa, kamar misali Yawwa, 'yan tsakiya su kansu.
Kuma da cikin midfield ma, 'yan tsakiya. Wanda suke tsakiya ma za ka ga cewa sometime za ka ga ma irin tsofaffin players ne, don kowane team in ka duba za ka ga akwai irin wani experience player wanda yawa da kuma yara, saboda can in za ka lura ma defensive ko za ga da an zo defense za ga ɗaya mahaukaci yake sakawa, ɗaya kuma mai
Sabon jini, yawwa, da kuma wannan.
Mai experience.
experience. Da an zo an kawo hari ko ba gane ba ne, kawai sai da an kawo masa hari sai ga shi mai haukan shi yake tafiya ai kokuwan da shi.
Ai kokawa da shi.
Shi ko mai experience din shi yake tsaye a ba duk gama rigiman sai ya zawo kula ƙwallon.
To ai shi yasa yawanci zaka ga in aka zo magana biyar da shida, za ga yawanci shidan ya fi hauka. Dalili, yawanci zai tare ka kafin ka zo 18. In ma meye da kaɗe ka zai yi dai yayi maka kafin.
Gaskiya ne. Kuma shi yasa yanzu zaka duba, in kana lura zaka ga baka za kowane team ne zaka ga akwai tsofaffi, akwai wanda suke bada gudunmuwa. In ka dawo irin su Madrid sai ga Noha kana da ɗan wani wanda ya dan ja shekaru. In ka dawo Barcelona sai ga akwai fa wanda ya ja shekaru kuma a tsakiyar nan suke bada gudunmuwa ko kuma a defense. In ka dawo irin kai Bayern Munich, kana duba zaka ga Alonso, shekaru sun ja, amma ina ko ba gane ba?
Ka gani?
To saboda haka
To ga Manchester, yaushe Ryan Giggs ya bani.
Gaskiya ne, yau wadda dai a cikin irin wannan abin ba. To yanzu dai zamu dan tafi dan hutun rabin lokaci, inda mun je mun dawo kuma sai mu ci gaba da a wannan shirin namu. Saboda haka masu kallo dai muna tare da ku da cikin shirin A Taka Leda. Ku zo na domin a taka leda da ku kuma, amma muna ba ku shawara fa kuma ku turo mana da bidiyon ku don saboda ku ci gaba da bada gudunmuwa a cikin wannan shirin na Taka Leda.
Kar ka manta ka gaya musu mintin da za su yi, minti 1 ne kacal.
Yau to shikenan. To yanzu zamu dan tafi hutun rabin lokaci. A to barka mu dawowa daga ɗan hutun rabin lokaci a cikin shirinmu na Taka Leda. Abubakar Muktar Aminu, yanzu mutanen da zamu duba wanda suke aiki a club side ɗinsu su ne irin su Michael Obi da su Moses
da su Michael Olayintan.
Ya Michael Olayintan, sai kuma
shi wato Obafemi Martins ɗin.
Yawwa, sannan kuma sai shi kanshi Ahmed Musa.
Musa.
Ka gane, saboda dole ne mu duba wannan abin, ko ba haka bane? So yanzu waɗannan mutanen nan, Abubakar, me kake gani yake faruwa da su a club side ɗinsu, sannan kuma da kuma gida su kuma?
Wato maganan gaskiya shine wa'annan mutane ya kamata a ce Oluse ya dube su, musamman a Kelechi Iheanacho. Ka gane? Saboda yaro ne wanda coach ɗin Man City yana ba shi dama wajen nuna bajintan shi a cikin league.
Da wasu manya-manyan mace-mace ma idan ka duba. Ka gane, idan abubuwa ta kunce ma Man City, musamman yanzu da suka rasa strikansa Aguero.
Eh, Aguero.
Ka gane?
Sai Iheanacho ya shigo.
Idan Iheanacho ya shigo, wasan su gaba ɗaya canjawa yake.
Canjawa yake.
Duk da dai yaron ba shi da wani ƙarfi da sauransu, amma a yanayin sa shi da ake yi yana gogewa.
Kuma ga shi yaro. Da Gaskiya ne.
Ka gane? To kuma akwai abin nan, Moses.
Eh, Moses.
Moses ma ba ƙaramin takale da yake a West Ham ba.
Gaskiya ne.
Saboda yana daga cikin waɗanda suke taimakon su. Ka gane ai?
Gaskiya ne.
Akwai wani ball da ya ci ma kwanakin baya da ya wuce, ake tunanin ma za a sata a cikin nominee na na best goal a abin nan, A Premier League.
Gaskiya ne. Yeah, best goal of the season.
Ka gane ai? Akwai kuma yaron nan Michael Olayintan, wanda da yake Olympiacos, amma yanzu ya bar gurin ya koma Holland.
Ya koma Holland.
Kana ji?
Gaskiya ne.
Yaron nan ya taka leda sosai. Kuma idan ka duba, ina ga season 2 da ya wuce ya taka da Manchester United a Champions League, kuma mutane sun gan shi.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Shine mutane suke da yaƙinin me yasa bara a ɗauko wannan yaron ya zo national team ba, duk da dai yana da ƙarfin da ya kamata ya zo wannan win team. Win ɗaya suke bugawa da abin nan da Mikel Obi.
Ok, da Mikel Obi.
Ka gane ai? Dukansu number 10 ne.
Shine ma watan ake cewa kaman shi ya fi shi ya fi Obi ma skill.
Shine ma ake gani kamar zai canji Yawwa, ya fi shi
Wasu da yawa zaka ji analyst suna faɗa cewa ga abubuwan da ya fi Obi.
Da wani gudu. Sosai ma kuwa.
Ga abubuwan da yake da shi.
Gaskiya ne, Kuma dama
Ka gane ai? To yaron nan ya kamata a ce Olise ya dube shi kuma ya ɗauko shi ya sa shi a national team, ko da bara a ce ya fara daga abin nan ba, first 11.
Gaskiya ne. Ko da daga substitute a canji.
Ya zama Yawwa, ya zama da yana cikin wannan team ɗin.
Gaskiya ne.
Ka gane ai? To ya kamata irin wa'annan mutanen mu same su a team ɗinmu, sababbin jini da kuma tsofaffin da
Gaskiya ne.
Tsofaffin.
To yanzu kuma kamar shi Obi fa, so nake magana Obi, kaga inda Obi ke ya jima ma a bench, dan shi a Chelsea sai ya jima bisa buga wasa ba.
To abin da yake faruwa, kamar ƙungiya kamar ta Chelsea da take da 'yan wasa, ba lallai ka ce ƙarshen ta Obi yanzu da zai matsa daga Chelsea za ka ga ya shigo ciki, saboda in ka duba irin yadda 'yan
Wato ka san wani abu ne ka san
To ko wannan karan ma an neme shi a teams da dama a Premier wanda zai dinga tsaya ma a first 11.
tsakiyar Chelsea suke. To, ka gani? To bai motsa ba.
Amma saboda shi dai yana son Chelsea dai, watan ya yarda ko bencin ne ya ci gaba da dumamawa.
Ya zauna dai ya zauna.
In ya so dai in lokacin shigo da shi ya shigo, sai kuma suna cikin problem. Duk sanda suke cikin problem, ka gane, irin yan wasa sun yi deform, to lokacin za ga Mourinho yana shigo da shi cikin wasa.
Sosai kuwa.
Ka gane?
Ka san wani abu, wani sirri da Michael Obi shine abin da na hanga da Michael Obi, mutum ne da baya deform da wuri. Ka gane? Duk bencin da zaka sa Michael Obi, ko da zai rabin season yana benci, duk sanda ka ɗauko shi ka sa shi a wasa, sai ka ga bambanci.
Za ga cewa dai yana da
Gashi yana yi.
Ka gane? Zaka ɗauka
To a Najeriya kuma fa mun ji a can ana yi, a Najeriya fa shine maganar da muke.
Ai Kamar maganar da na faɗa ɗazu ne, na ce abin da yake faruwa a Najeriya a national team ɗinmu abu ne na rashin zuciya.
Eh, gaskiya ne.
Ba wai taka leda ne ba su iya ba, sun iya taka leda ba, amma idan aka dawo gida, kamar yadda na bada misali, kamar batir ake zagi ake cire musu daga cikin
Gaskiya ne. To ai baka sani bane, batir ɗin ne ai can su ana ba su Duracell ne, a jihunsu yana cika.
Yana cika.
Ka gane, suna dawa nan kuma sannan yawa nan kuma babu wani motsi.
kuma sai ka ga To amma idan muka duba za ka ga
Ka gane? Amma kuma nan ai zuciya zaka
zan yadda da magana Abubakar, saboda idan ka duba, kamar idan muka ɗauki a ƙasashen, muka ɗauki maƙotan mu Kamaru, mun san yadda Kamaru suka daɗe suna riƙe kambu ko a World Cup ai su ne suka fara nisa Kamaru a Afirka gaba ɗaya.
Suna yi. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To in ka duba, sai dai Ghana daga baya. To in ka duba za ka ga ai kamar yadda yake faɗa ɗin, 'yan wasan Kamaru suna da kishi, suna nuna kishi na ƙasarsu.
Gaskiya ne.
Saboda haka kamar zan yadda da shi maganar da ya faɗa ta cewa su daɗa da kishi, duk da dai bayan kishi ɗin akwai kuma wasu abubuwa da ya kamata dai a duba waɗanda suke kawo na ƙasin, kamar ta cewa ko suna ganin bayan rashin kishin, suna ganin kamar sun fita duniya sun buga da wannan coach ɗin wane da coach wane, sai su dinga ganin kamar ko ba za su yi wa coach ɗin na Najeriya biyayya ba, wanda kuma ba haka ba ne.
Gaskiya ne.
Ya kamata ɗan wasa ya zama mai ɗa'a a duk inda yake, ko mai saboda ka duba ƙasar, ba ka duba wai kai kanka wai ko ka ji cewa kai kana jin kanka ba.
Gaskiya ne, domin mutum ya ji, gaskiya ne. Kuma za ka lura su 'yan ƙwallon Turai ai ga baki ɗayansu ko su burinsu ga baki ɗayansu kowa a ce ya buga wa Ingila wasa, ya buga wa Germany, wancan ya buga wa Germany wasa, wannan ya fito.
Wannan shine dama.
Akwai saboda akwai 'yan ƙwallo da suke suna da yawa a cikin teams, amma Ingila ma bata kira ka ba, haka gama ma rayuwa kama ba kira ka ba.
Sai ka ga ba a kira ka
Wato Malam Aminu, kar mu ringa magana muna mantawa da Ƙananan yaran mu wanda suke wakiltar mu a can Chile.
gane. A Chile.
Na'am.
Yanzu wannan abin da ya sa wannan dama ina son zamu zo kansa, Abubakar, saboda zai dan dai mu gama wannan ne. Amma yanzu a nan wurin zamu dan tafi dan hutu rabin lokaci ne, inda zamu je mu ji ra'ayin mutane game da su waɗannan 'yan ƙwallon da suke Turai, kuma me yasa da abin da suke a can, amma kuma a nan ba ma ganin sa. Shin batirin ne da Abubakar yake magana da aka zuge mushin suka zo nan an zuge? Ni dai na bar shi kawai a Duracell ne, saboda ka san wancan 'yan canjin pounds ne, in suna shiga a jihunka zaka ji energy ka ya dawo.
Ya dawo.
Su kuma da sun zo ne da yake kuɗi ne dama a zuciya.
Da pound da euro ba?
Eh, yau shi ne suna shigowa na suka, amma za mu je mu ji ra'ayin mutane da in mun je mun dawo kuma sai mu je kuma mu ga under 17 su kuma a inda suke, kuma me yake faruwa a cikin sa. So da haka za mu dan tafi rabin lokaci, masu kallo, sai mu dawo.
Za ka ga cewa yanayin yadda suke yin wasanninsu a club sides ɗinsu, za ga suna yin wasa mai kyau, suna yin wasa da kishi da nuna ƙwarewa da bajinta, suna yin ƙwallo iyarai, suna yin ƙwallo domin su ga sun samar wa club sides ɗinsu nasara. Amma kuma idan aka zo ɓangaren bugawa ƙasa wasa, kamar a ce Super Eagles kenan, sai ga cewa suna ba sa yin wani hazaƙa, ba sa nuna hazaƙa a yanayin yadda suke taka ledansu. Abin da nake ganin yake jawo haka a fahimta na, a tunanina, shine yanayin welfare da suke samu a club side da yanayin kuɗin da ake biyan su a club side ya bambanta matuƙa da yanayin welfare da suke samu a gida idan sun dawo.
A magana gaskiya, wanda suka ɗau kofin nan na wata duniya na yin shekara ƙasa da 17 sun yi ƙoƙari yadda ya kamata, kuma kamar yadda kowa ya sani, wannan shine karo na biyar da suka ɗauki wannan kofi. Amma abin da nake ganin ya kamata a yi, ni a ra'ayina, shine ya kamata a riƙe waɗannan yara kamar yadda muka gani a ƙasashen baya irin su Brazil, irin su Argentina da dama daga cikin waɗannan, har 'yan Spain ma, ta yan wasan da ake gani yanzu da dama suna buga ƙwallon ƙafa a yanzu, su ne waɗannan wanda aka riƙe su a ƙasashen su kuma aka ba su horo na yadda wato za su wakilci ƙasashen su nan gaba. To amma mu yawanci a Najeriya, idan aka ce 'yan wasa sun je sun samu nasara, sun ci ƙwallon ƙafa, sai ya ga cewa ba riƙe su ba, ba ya amfani da su ba.
A barka mu dawowa daga dan hutun rabin lokaci, kuma kun ji ra'ayin jama'a game da ainihin a waɗannan 'yan ƙwallo da suke waje, kuma da abin da suke da irin gudunmuwar da suke ba da tim ɗinsu da kuma irin wacce suke badawa a nan a gida. Shine muka duba mu gani domin mutane su tashi tsaye, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Yawa, sannan kuma sai kuma ra'ayin da muka ɗan ji kuma game da 'yan under 17 su ma kansu, don su ma mun ji yawa ra'ayinsu Na mutane saboda gudunmuwar da suke ta badawa.
ƙasa da shekara 17 ba?
Da an zo 'yan under 17, 'yan under 20, sai ga Najeriya duk halin da ake ciki sai ga sai mun kai ga wannan wurin.
Gaskiya ne.
Ka gane, amma fa ana tafiya manyan nan ko Inda ka san irin kawai an zo an yi kawai an wuce da wannan stamina kawai.
Manya. Wato abin da ake cewa jiya ba yau ba. Wannan magana taka sai ta tuno min da Japan 98.
Kawai shi Gaskiya ne.
Wato wanda Najeriya suka cinye Ghana a final.
Gaskiya ne.
Kaga a wannan Japan 98 ɗin nan, lokacin da su Wilson Oruma suka taka leda.
su Oruma, su wane ne da sauransu a lokacin nan.
Su Kanu.
Su Kanu, duk a lokacin ne ma suka
Yawa, to, a lokacin ne. To idan ka duba sai kaga duk lokacin da aka zo, kamar magana da ka faɗa, 'yan ƙasa da shekaru 17 sun fi manyan ƙoƙari.
Gaskiya ne sun.
To shine nake tunanin kamar yadda ka faɗa, me yasa manyan su ba za su yi koyi da yaran ba?
Wato ni dai abin da nake faɗa shine duk dai yadda aka tafi za a dawo magana na. Abu ne na sabon jini da kuma zuciya. Wa'annan yaran under 17 ɗin sababbin jini ne, kuma mutane ne da aka ɗauke su tun daga kwararo. Ka gane A irin filayen da muke training, su ma a nan aka ɗauke su.
Gaskiya ne. Tun daga kwararo. A nan aka ɗauke su.
Kira.
Ka gani? Kuma ni kamar yanzu zan yi misali da ni, ina nan kwararo, aka zo aka ɗauke ni aka kai ni ƙasan Turai, na iya taka leda.
Gaskiya ne.
A misali, kana ji? To idan na je wannan gurin, duk fa yanda zan yi daga na taso da sunana, zan yi wannan abin.
Gaskiya ne.
To abin da yake faruwa da under 17 ɗin muke nan, farko ma waɗanda suke da abin nan a matakin saukan bakin su Mexico kenan, a sorry, su Chile kenan.
Chile.
Chile.
Ka gane?
Kusan ƙwallo biyar ne ma ya shiga ragansu.
Gaskiya ne.
Aka cire su tun daga zagaye ma na farko.
Shine na ga har coach ɗinsu yana sambatu cewa wai 'yan Afirka ana kamar sa waɗanda suka haura shekaru.
Eh? Ka gane? Waɗanda suka haura shekara.
Abin da yake
Muka zo muka ci kuma waɗanda ake tunanin su ne za su ɗauki wannan kamban, Brazil.
Eh.
Muka zo muka ci su 3-0. To ni abin da nake gani shine babu wanda ya isa ya tsayar da waɗannan yara namu.
Gaskiya ne. Eh. Na cin a da cin wannan kofin.
Gaskiya ne.
Da cin wannan kofin.
Gaskiya ne.
Saboda ko da daga nan gida ma muna ta musu addu'a.
Gaskiya.
Shi ma kanshi shugaban namu ya musu addu'a. Ya ce kar fa su yadda su dawo Najeriya ba tare da wannan kambun ba.
Ba wannan kofin. To kuma ba Amin,
Gaskiya ne. To kuma to Allah ya ba su sa'a.
Allah ya ba su
amin.
Allah ya ba su sa'a. Wata ita dai Abubakar da ita dai wannan ƙwallon kwararan da ake bugawa. Abin da sa ni kake gani na nake ganin cewa shi dan ƙwallon kwararo in ya tafi wani wuri yakan jin daɗi kun je Turai, saboda a layi ne za a gaggabje ma kauri da irin hada su takalmin nan kyadi
Tana da amfani fa.
Duka.
ko ba gane ba ne can a ji ma ciwo Yawa can a make ka wani ma ya cin gashi nan duk inda ka to ka ji Turai
Ƙwallon kwararo wasu su ce mata 'yar tila ko?
Ka nemi wanda zai sa ma spirit ma ka rasa.
Ga ciyawa kana hawa kanta nan, ka gane, sai ka ji kawai komai ya tafi.
To nan kun zo wata gaba da nake so in magana a kanta. Maganar da kuka ce a make ka wanda zai sa ma spirit ka rasa.
Eh.
To wannan fa wani abu ne wanda wata mahanga ce wadda idan da a ce masu hannu da shuninmu za su shigo ciki, to ina ganin za a farfado da ƙwallon ƙafa a wannan yanki namu.
Eh. Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne.
Saboda 'yan ƙwallon kwaran nan, kamar yadda ake faɗa, ana raina abin, kuma daga nan gashi ake ɗauka su tafi kuma su yi abin kai.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To me zai hana masu hannu da shuni ba za su zo a bubbuɗe makarantu na ƙwallo ba?
Na ƙwallo ba? Eh, to ka san abin da nake so shine akwai wani in yanzu in zaka lura zaka ga akwai club club a cikin gari, zaka ga akwai Liverpool, akwai wani Manchester United, akwai wane ne, akwai su Chelsea, akwai suna a cikin gari.
Manchester, duka, Na'am.
To ni Abubakar, abin da ma nake tunanin ko shine guda ɗaya, ko da ma sun daina saka sunan waɗannan club club din, saboda su waɗancan ba su san da ku ba, kuma ba za su ba da gudunmuwa ba, kuma ba za a zo a ɗauki wani player daga nan a kai shi can ba.
Sun fara saka
Ka fahimce ni? Saboda ba su san da wannan abin ba. Kenta ce su dinga saka sunan unguwanni unguwanni, ko kuma su kirkiro suna wanda za su makala su saka. Sannan kuma muna son nan gaba shi kanshi wannan shirin na Taka Leda zai dinga gayyato irin mutanen da suke da lasin na siyan players din yana ana kai su Turai, domin mu ci gaba da tattauna da su, ko mu san matsalolin su, mu san me suke facing, ko ba haka ba. Daga nan kaga sai mu san waɗansu irin gudunmuwa shi kansa wannan shirin Taka Leda zai dinga ba su.
To kaga wanda su ma waɗannan masu wasu kamar waɗannan FIFA license agent da ake faɗa, masu license ba su da yawa su kansu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, ba su da yawa.
Idan ka duba yadda abin yake, ba su da yawa.
To gaskiya ne. To yanzu dai na san dai lokaci yana ta ɗan yi mana a warning, so tun da muka take leda, referee bai ci a busa busa mu tsaya ba, kawai dai yi muke ta yi, sai dai mu dan tafi rabin lokaci mu je mu da ko baka ba baka.
Abin da
To yanzu dai shi referee din zai ce fi yawa a tashi.
Ya hura final
To saboda haka yanzu Abubakar, sallama za ka yi musu, sai kuma Muktar ɗin.
To salamu alaikum jama'a, mu haɗa a karo na gaba.
Gaskiya ne. To Muktar.
To jama'a, mu haɗa a karo na gaba, a ci gaba da kallon shirin Taka Leda daga Arewa 24.
Gaskiya ne. To masu kallo, muna tare da ku da cikin wani shirin namu na Taka Leda, inda wannan shiri ya zo ƙarshe, sai kuma a sati na gaba inda za mu sake haɗuwa da ku cikin wani sabon shirin. Amma dai muna ba ku shawara kuma muna gaya muku cewa ku ɗauki wayar ku daga duk inda kuke a faɗin duniya, in dai kana da wata gudunmuwa da za ka ba wa wannan shirin na Taka Leda, ka ɗauki kanka da kanka, ko me shiganka, ka manta da cewa ko yaro ne kai ko babba ne kai, wannan shiri na Taka Leda ya baka dama inda za mu ci gaba da a tattauna, ana bawa a juna gudunmuwa domin mutane su ƙaru da shi.
Kuma Akwai wani yaƙinin da masu kallo suke suna tunanin wannan shiri ne na maza kawai zalla.
Sannan
To mata ma ana ba su dama
Yawwa, gaskiya ne. Saboda haka har da ni ka san kullum ma tambaya nake cewa in akwai macen da ta san ƙwallo da kanta ita ma za ta ba da gudunmuwa, to ta zo.
Ta
To wannan shirin da ya zo ƙarshe dai, suna dai Amina Abba Umar, sai kuma a sati na gaba inda za mu sake haɗa cikin wani sabon shirin. Mun gode.